الحمد لله. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, gagar misali Ubangiji, sa'an da muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga 'yan uwa musulmai da ke bibiyan karatun mu faɗin duniya gaba ɗaya, suna kallon mu a daidai wannan lokaci. Muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka, farkon addu'an mu yana zuwa ga iyayenmu da malumanmu ne. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Mamatan mu, mamatan ku, mamatan musulmai gaba ɗayan su, Ubangiji Allah ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahama. Marasa lafiya mu ko Allah ya warkar da su, ya musu jinya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bayan Allah, ba za mu manta da bawan Allah da yake shine dalilin kawo muku wannan shiri kai tsaye a gidajenku ba. Shine wannan bawan Allah nan, Doktor ko kuwa Dr. Abdulrazak Ture, wanda ke shine sarkin maganin Hausawa na ƙasar Najeriya baki ɗaya. To, Dokta, muna maka fatan alkhairi, muna maka addu'a, nauyin da Allah Ubangiji ya dora maka, Ubangiji Allah ya baka wuyan ɗauka. Hidiman da kake yi ma al'umma, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa maka hannu cikin dukkan lamuranka. Ubangiji Allah ya sa maka ci amfanin abin da kake yin ga nan duniya har lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Baya ka bayin Allah, ni mai gabatar muku da wannan shiri na yau da kullum, ni ne dan wannan naku Imam Kashif Yaqub, wannan ke kawo muku wannan shiri kai tsaye a cikin gidajenku. Ubangiji Allah ya sa mu katari. Bayan Allah, ban gushe ba, muna tare da littafin nan mai albarka, littafi na Hisnul Muslim, wanda muke karanta addu'o'i da azkarai wanda ya tabbatu a cikin Qur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Har wa yau muna cikin fadl dhikr. A wannan babin kuma mun yi karatu wancan sati, muka zo muka kwan akan hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisin da Annabi ke cewa: "Man istayqadha min nawmihi wa ayqadha ahlah." Annabi ce duk wanda ya farka daga barcinsa, sai shi kuma ya tada matansa. Annabi ce in aka din ya samu, wa sallaya jami'an rak'ataini. Annabi ce sai su biyu kuma suka yi sallah tare raka'a biyu kawai, raka'a biyu tas kawai ya kare. Annabi ce yin su haka nan, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat. Annabi ce za a rubuta su, za a tabbata su daga cikin maza masu ambaton Allah da yawa daga maza, a kuma tabbata ita macen kuma daga cikin masu ambaton Allah da yawa na daga mata. Bai wanda Allah Ubangiji zai musu kenan. To wannan kuma kowa zai samu wannan ba, sai dai masu iyali. To muna roƙon Allah Ubangiji, masu iyali Allah Ubangiji ya musu haka, wanda ba su da su kuma Allah Ubangiji ya ba su. Amma in baka da iyali, kai ma mai iya tashiwa ne kai kadai ka raye dare. Muna ƙauna, muna fata Allah Ubangiji zai yi mu kuma irin haka. Allah Ubangiji ya mu duka baki ɗaya. Amin, amin, amin. Bayan Allah, wannan shine inda muka kwanta da karatu mu a wancan sati. To amma wannan satin za mu tashi da karatu mu a daidai inda Allah Ubangiji mala ya kawo wata aya na Alqur'ani, aya na cikin Suratul A'raf, aya 205, aya na 205 shine aya 205, inda Allah Ubangiji madaukakin sarki ke cewa: "Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asali wala takun min al-ghafilin." Allah Ubangiji ke gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji da kansa ke horo manzon Allah, amma nan ana wasu malaman tafsiri suna cewa al-khitabu lirrasuli wal muradu ummata. Yace abin al-khitab, zancin, lirrasul, ana yi ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana magana ana yin shi ne da wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wal muradu ummata, Amma abin nufi, wa'anda ake nufi da wannan saƙon su ne al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya ma'ana magana shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine farko wanda ke karɓan wahayi, shine wanda farko ke karɓan sako daga Ubangiji. Sai Annabi ya ɗauki saƙon da ya ba al'umman shi sallallahu wa sallamu alaihi. Shi yasa aka fara magana da Annabi. Allah na ce ma Annabi, "Wadhkur rabbaka, ay wadhkur rabbaka ayyuhar rasulul karim." Allah ce kuma manzo, ya kai manzo mai girma mai daraja, ka ambaci Ubangijinka, tuna da Ubangijinka, kuma ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, a cikin zuciyanka, tadarru'an wa khifatan. Tadarru'an ay mustakinan, wa khifatan ay wa khaifan min iqabihi, ay khawfan min azabihi wa iqabihi. Shine Allah ke ce ma Annabi, ka ambaci Ubangijinka a cikin gidan ranka, tadarru'an, kana mai kaskasar da kanka, kana mai ladabi, kana mai kankan da kanka a hadarar Ubangiji. Kuma ka yi shi kuma wa khifatan, ay wa khawfan min azabihi, kana yin shi ne cikin hali na tsoro daga azaban Allah. So da Allah Ubangiji mai iya jan kunnin bawa ne. Allah ce yin kuma wa dunal jahri min alqawl, ka yi shi kasa da bayyanawa na daga magana, shine ka yi shi kasa da fili na daga magana. Bi ma'ana a yi shi kenan a asirce ko a ɓoye. Allah ya ce bil ghuduwi, safiya, wal asali, da kuma marance. Minni ghudu, abin da aka nufi da ghudu a cikin lugha shine awwalun nahar, shine farkon yini, shine farkon yini, ma'ana safiya kenan. Wal asal kuma jam'u asil, asal jam'i ne na asil. Me ake nufi da asil? Shine ma bainal asri ila al-maghribi, ma bainal asri ila al-maghribi, lokacin da ke tsakanin maghriba zuwa, lokacin da ke tsakanin, tazaran da ke tsakanin la'asar zuwa maghrib, shi ake ce ma asil. Jam'in shi shine asal. Idan Allah ke cewa kamar bil guduwi wal asali, Allah ya ce ma'ana kenan safiya da marce, shine safiya bayan sallar asuba har zuwa hudowar rana da dan bayan hudowar rana, sannan da kuma marance lokacin da rana ya soma fadawa, lokacin da rana zai faɗi. To wannan sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Wala takun minal ghafilin." Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa kamar yadda faɗi, ana magana da Annabi ne, amma abin nufi shine al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam gwariya. Allah ya ce, "Wala takun minal ghafilin." Allah ya ce kun kada ka kasance daga rafkanannu wanda yake sun rafkana ga barin ubangijinsu. Kada ka kasance daga waɗanda yake sun manta da tunawa da ubangijinsu. Wa fi'lan, kuma qat'an Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa manta da ubangijinsa ba, subhanahu wa ta'ala jalla fil ula. Mu ne da ni da kai da ke muke mantawa da Ubangijinmu. Shi yasa wannan kira da mu Allah Ubangiji yake. To, wannan shine farko. Maluman tafsiri wasu alkhairi da dama sun yi zatuttuka daban-daban, daban-daban, daban-daban game da nufin wannan aya, ainihin mafhumin wannan aya. Kaga wasu maluma suna fassara shi, suna kafa hujja da shi kan wasu aqidunsu. Wasu kuma na karanta shi suna fassara shi kan wani fahimta daban da su ba su support, za su kafa hujja da shi kan su ma wasu nasu aqida. Amma dukan nan in da ka bibi zatuttukan malaman tafsiri, in da ka yi kasratul ittila a cikin kutubut tafasir, da ka yi yawan leke-leke da dube-dube a cikin littattafai na tafsiri, za ka tadda irin zatuttukan da maluma suka yi. Za ka gan kamar maganar da kake sai kai kake kafa hujja kan maganan ka, kan aqidan kan nan, ka tadda wannan maganar ba haka nan ba ne. Amma nan a taƙaice bari in fasa maganar duka guda biyu in kawo. Na farko akwai maganar abin ga Imam Dhahhak, wanda yake malami ne da yake cikin maluman tafsiri gaba-gaba yake. Inji Imam Dhahhak ya ce ma'anan wannan ayan yana batun karatun Alqur'ani ne zallanta kuma a cikin sallah. Batun karatun Alqur'ani, ayan ga Allah bagi na horo Annabi ne da shi sannan da al'ummansa yanda za su karanta Alqur'ani a cikin salloli guda biyar. Magana Imam Dhahhak kenan. Ne yake cewa, ya ce ma'anan aya "Wadhkur rabbaka fi nafsik", ay ijhar bil Qur'ani fi salati al-ghadati wal maghribi wal isha'i. Yace Allah na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ka ambaci Allah, shine ka karanta Alqur'ani, "Wadhkur rabbaka" ga ka karanta Alqur'ani Amma a cikin sallan safiya, wal maghribi, da kuma sallan magruba, wal isha'i, da kuma sallan isha. Wala takun min al-ghafilina, ay la taghful an al-qira'ati fi adh-dhuhri wal 'asr. Allahu akbar. Malam ya ce abin nufi da wannan ayan ga Allah Ubangiji na magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da karatun Alqur'ani a cikin sallan safiya, shine sallar asuba, da kuma sallar maghrib da sallar isha, kar a ɓoye karatu ciki, a bayyana da karatu ciki, a bayyana da karatu ciki, kar a ɓoye shi. Amma sai ya ce Allah kuma ya ce da Annabi wala takun minal ghafilin nan, tankanki Allah na ce ma Annabi kaka kasance daga masu rafkana gabarin karatun Alqur'ani a cikin azafar da la'asar. Me yasa? Saboda wuri ne da yake ana ɓoye karatu. Tunda ana ɓoye karatu, kar wannan ya sa ɓoye wannan ya sa ka rafkana gabarin karatu wurin ma su maka karanta Alqur'ani, amma ka yi shi a ɓoye. Wannan shi Imam magana Imam Dhahak. An samu maluman tafasir da yawa da dama sun bi ra'ayin shi, badde ma wannan magana shine magana mai ƙarfi kan wannan magana. Ana magana ne game da shi Alqur'ani da kuma karanta Alqur'ani a cikin sallah. Wannan shine magana da farko. Allah ya saka musu da alkhairi duk malaman suka yi wannan ra'ayin. Sai aka samu Imam Zamakhshari, Allah ya saka masa da alkhairi, sai shi ma ya ce faɗin Allah wadhkur rabbaka fi nafsika nan, sai ce amun fil adhkar. Yace wannan general magana ne, bi ma'ana magana ne wanda yake hadaddin magana fil adhkar, a cikin duk wani dangin zikiri, min qira'ati alquran, min qira'ati alquran, na daga karatu alqur'ani, don shi ma zikiri ne, wat tasbihi, da kuma faɗin subhanallah, shine faɗin salkakan Allah, wat tahlili, da kuma faɗin la ilaha illallah, wa ghairi dhalik. Yace da ma wani wannan ma na daga zikirayya. Ma'anar maganan Imam Zamakhshari na ba mu labari kan wannan maganar da Allah bagiji yayin ga ya hada duk wani dangi na zikiri, karatu Alqur'ani na ciki. Ya yi ra'ayi da irin ra'ayin Imam Dhahak, amma maganar shi ne cewa maganar bai takaita kan wannan kawai ba, yana iya shiga kuma wurin zikiri, abin da ya kama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, istighfari ne, salati annabi ne, duk wani abin da aka kira shi zikiri, shi ma ya shiga cikin irin wannan hukunci. Allah bagiji ya ce a yi shi, kuma a yi shi a cikin zuciya. Sai ya ce Allah kuma ya ce a yi shi ne tadarru'an, ay mutadarri'an, ka yi shi kana mai kaskatar da kanka, ka yi shi kana mai ladabi. To haka ba zikiri ana tada kafada, ba zikiri ana gadara, ba zikiri ana takama. So da zikirin Allah ana yin shi ne ana kaskatar da kai, ana yin shi ne ana ladabi a hadarar Ubangiji. Kuma me ke kawo wannan? Shine fahimtan abin da kake faɗi na girman Allah, na sarkakan Allah, na darajar Allah, subhanallah, na ikon Allah. Wannan zai sa zuciyanka ya taushi, ka gangan jikinka duka ya ladabi a hadarar Ubangiji. Amma ɗan mutum bai san wa'anga duka ba, to kaga lokacin nan sai ga a samu mutum yana gadara, yana girman kai, yana gan shi ne, yana gan kamar ya kai ya kawo, alhalin ko lamarin ba haka nan ba ne. Shine malam ya ce wa dunal jahri min alqawli, ay wa khifatan, ay wa khaifan. Yace mai shi kuma ya zama khaifan, ay min azabillah, ya zo kuma yana cikin hali na tsoro daga jan kunni Allah, daga azaban Allah. Yace wa dunal jahri min alqawl, ya ce kuma ya zama kalaman dunal jahr, ya zama magana ne ka tafi da bakinka, amma dunal jahr, ya zama kasa da bayyanawa, mana ba da bayyanawa ba. Yace so da Allahu akbar. Yace so da yi Imam Zamakhshari, ya ce abin da yasa ya fasara shi haka nan ne, ya ce so da ɓoye abu ya fi kusa da ikhlasi. Ɓoye abu cikin zuciyanka kana yi ya fi kusa da samun ikhlasi. So da in ka bayyana shi kana yin nan, izze ni sauƙi ne riya ya shiga ciki. Magana malam kenan, Allah ya saka mai alkhairi. Kuma magana malam gaskiya ne. Yace wa aqrabu ila husni tafakkur, ya ce wannan kuma shine kuma mafi kusa zuwa ga kyakkyawan tuntuni a cikin sha'anin abin da yake faɗin nan. Magana malam kuma gaskiya ne, Allah ya saka masa alkhairi. Amma wannan nan lokacin da yake yi ma yana fidda shi fili, wannan ke kara bashi nasuwa. Kowa da yana Allah bagiji ya yi shi, kowanne kowanne ne kai dai ka yin abin da ba a so ni shine ƙarshen aya mai Allah ya ce, Allah ya ce wala takum min al-ghafilin, shi kada ka zamo daga marafkana, wanda yake sun rafkana gabarin ambaton Allah, wanda yake suka yi manta uwa da wani abu daban ayo gabarin ambaton Allah, wanda yake sun yi shagala da wasu ababa daban ba ambaton Allah ba. Sai Allah ya ce bil ghuduwi A farkon yini, wal asal, da kuma abin ga ta ƙarshen yini, shine tsakanin lokacin da ke tsakanin la'asar har zuwa magriba. To wannan shine abin da ya kamata mutum mu mai da hankali. Allah kuma ya muna katari. Sai malam abin da ke biyo bayan shi kawo hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadithi babban sahabi ya rawaito shi. Shine inda Annabi ke cewa, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayyi wal mayyiti. Wannan hadithi babban sahabi Annabi mai suna Abu Musa al-Ash'ari shi ya rawaito wannan hadithin. Abu Musa al-Ash'ari sahabi manzon Allah ne. Allahu akbar. Shine Abdullahi ibn Qais. Abdullahi ibn Qais. Wannan bawan Allah Abdullahi ibn Qais ga, yadda Allah ya tara tabbata gare shi sauran sahabbai manzon Allah gaba ɗaya. Shi ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu. Yace, ay mathalur rajuli alladhi yadhkuru rabbahu bi naw'in min anwa'i dhikr. Yace kwatamcin wani mutum, kwatamcin mutum da ke ambaton Allah, kwatamcin mutum da ke ambaton Allah da dukkan dangogi na ambaton Allah da ka sani, karatun Alkur'ani ne, tasbihi ne, tahmidi ne, tahlili ne, hailala ne, haikala ne, menene, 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 duk wani dangin da ake ce masa, ake iya kiran wannan abin nan ambaton Allah, duk wani dangin abin da ake ce ma abin nan zikrillah. Yace kwatamcin mutum da ke ambaton Allah da dukkan dangogi na zikiri. Oyo, sai ya ce, walladhi la yadhkur rabbahu, da kuma wanda yake baya ambaton, ai, wa mathalul rajul alladhi la yadhkur rabbahu, da kuma kwatamcin mutum da yake bai ambaton ubangijinsa. Yace mathalul hayyi wal mayyiti, ya ce yana nan ne kamar dai rayayye da gawa. Allahu akbar. Yasa bawan Allah, bauyan Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam na ga cikin wannan hadisi ne, ya ce mai ambaton Allah, mutum da ke ambaton Allah da mutum da bai ambaton Allah, kwatamcin su biyun ga kamar dai kwatamcin rayayye ne da gawa. Da kai na ka san rayayye shi ke iya je ya biya ma kanshi buƙata, shi ke je ya doko ma kanshi abu, ya je ya sawo, ya je ya kai nan, ya tashi ya je nan, ya kwanta, ya tashi, ya zauna, ya yi abin da ya ga dama. Ya ce kaman haka mai ambaton Allah ko yake wurin Allah. Allah Ubangiji na bashi dukkan alkhairin da yake buƙata ne. Kamar yadda ka san gawa yana kwance wuri guda ne, bai iya yin motsi sai an yi masa, bai iya juya sai an juya shi, bai iya magana, yana kwance ne kawai. Yace haka nan ne wanda bai ambaton Allah, yana ne kaman gawa, shi bai da amfani, bai da use, bai da wani buƙata. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Yasa bawan Allah, in kana son ka zama rayayye a cikin hadaran Allah, in kana son ka zama rayayye a gun Allah kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi, shi kai ƙoƙari ka zamo wanda yake kai kuma nan kana daga cikin masu ambaton Allah, saboda ka zamo ɗaya daga cikin waɗanda Allah Ubangiji ke musu duk abin da suke so. Yasa mama na, babana, zikirin Allah, zikirin Allah, ambaton Allah, duk wani dangi ambaton Allah da ka sani duka, kada ka yarda a je a barka baya, saboda wurin mutum ke samun biyan bukatansa nan duniya, ya samu biyan bukatansa rufa asiri a makwancinsa kabari, ya kuma samu biyan bukatansa makoma lahira. Allah Ubangiji ya mana haka. Bayan wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani magana. Wannan hadisin nan yana da ban tsoro. Duk lokacin da na karanta shi ko na ji wani malami ya karanta shi, yana kara bani ƙarfin gwiwa kuma cikin ambaton Allah, cikin zikiri ne, wallahi alazim. Shine hadisin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, Imam Ibn Majah ya rawaito, ko hadisin sahih, sahihi ne, sai Tirmidhi ya kawo shi, sai Ibn Majah ya rawaito, ya kawo wannan hadisin. Shine hadisin nan da babban sahabi manzon Allah mai suna Abu Darda shi ya rawaito wannan hadisin. Yana cewa wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana ga masahabbai, yana cewa: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraq, wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala. Qala dhikrullahi ta'ala." Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ke gaya ma sahabbai, taron sahabbai a wannan ranar, yana cewa: "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum." Ala nga kalimatu tanbihin, kalma ne na falkar zuwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam na so ya falkar da su ne zuwa ga wani abin da yake da can kamar suna barci ne, ba su mai da hankali zuwa ga alkhairin da ke cikin wannan abin ba. Sun san wannan abin, amma kamar sun yi barci ne. Wannan ana cewa kalimatu tanbihin. Wannan kalma ne da ake falkar da mai saula, da ake amfani da shi, a yi amfani da shi wurin falkar da mai saurarin ka zuwa ga babban lamarin da yake son ka bashi labari.
Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa, "Ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum?" Annabi ce, shin ba za na ba ku labari game da mafi alkhairin, khair nan ga bi ma'ana akhyar. Khair nan ga bi ma'ana akhyar, shi mafi alkhairi. Saboda khair yana zuwa da ma'ana akhyar, shi mafi alkhairi. Annabi ce, ba za ku ba ku labari game da mafi alkhairin ayyukanku ba, wa azkaha inda malikikum, da kuma mafi salkinta, azka ay athhar, da kuma mafi salkinta a gun malikikum, ay a gun Ubangijinku ba. Malik da malik da malik duka ma'anansu guda. Malik, malik da malik duka ma'anansu guda. Duka ya fito ne daga sunan Allah wanda yake Ubangiji Allah mai mallaka, Ubangiji Allah mai iko. Wa arfa'iha fi darajatikum, Annabi ce ko mafi daguwanta fi darajatikum, a cikin darajojinku, shine a cikin hawa masayi masayinku. Wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal wariq. Annabi ce kuma ya zama shi kuma ne kuma mafi alkhairi muku min infaqi adh-dhahabi wal wariq, daga cadda zinari, wal wariq ay wal fidda. Al wariq bi ma'ana al fidda, bi ma'ana abin da yake ay khairun lakum min as-sadaqa, abin da yake yafi muku alkhairi daga sadaka. Wa khairun lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, kuma mafi alkhairi muku daga ku hadu da makiyanku, ku duki wuyayinsu, su ma su duki wuyayinku, shine su yake ku kuma ku yake su, su duke ku duke su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nan ya fi muku alkhairi daga yaƙin fi sabilillahi. Ta wurin suka ce bala, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, eh, mun ba da dama, Annabi ba mu labari. Annabi na gaya musu ni ba ku labari game da fiyayyen ayyukanku, wanda ke yafi muku yin sadaka, sadakan farilla da na nafila, yafi muku kuma zuwa yaƙin fi sabilillahi. Kowa ya san amfani da ke ciki. Suka ce, eh, Annabi, muna so ka gwada muna. Annabi ce, zikrullahi ta'ala. Annabi ce wannan abin nan shine ambaton Allah. Yasa bayin Allah, ba abin da ya kai ambaton Allah, ba abin da ya kai zikirin Allah, balle ma ya fi zikirin Allah. Nan karatun da yau ke karewa, za mu je takaitaccen hutu. Idan mun dawo, tambayoyinku da kuka turo sai mu ba ku jawabi insha Allah. Ku ci gaba da turo da tambayoyinku akan wannan namba, da ikon Allah za mu ba ku jawabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ƴan uwa musulmai, barkanmu da sake dawowa da ku a cikin gida. Har wa yau kuna tare da dan uwan naku ne na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub. Ba da bacin lokaci ba, za mu karanta tambayoyi turo muna da shi. Na je muna da tambayoyi da dama. Har wa yau, namban nan da kuke gani akan screening ku, namban da ke gefe nan akan screening ku, za ku yi ku ci gaba da turo ku, da ikon Allah za mu ba ku jawabi. Sa'an nan mu bar nan. In ko lokaci bai ba da dama ba, ko da bayan shirin za mu iya mu ba ku jawabi insha Allah. Tambayar mu na farko ya fito daga Shafi'u. Shafi'u daga Lagos, masha Allah, Nigeria kenan. Ce, "Assalamu alaikum, Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, "Malam, idan mutum ya zo masallaci ranar Juma'a, ya tadda liman yana cikin tahiya, sai shi ma ya niyya ya zauna ya bi liman aka yi tahiya da shi. In liman ya yi sallama, yaya zai yi da bashin sallan shi? Juma'a raka'a biyu zai yi ko dai zai yi sallan azafar ne?" Masha Allah, Malam Shafi'a, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan tambaya mai kyau da kai. Ina ji tambaya ne da yake ana yawaita yin shi. Mutum in dai ka zo ka tadda liman na cikin tahiyya, yana cikin tashahhud, shine tahiyya, ranar Juma'a, tankan kenan kai baka samu ma raka'a guda cikin sallan kenan ba. Ka dai ka samu wani ɓangare na raka'a cikin sallan, amma kai baka samu raka'a guda ba. To irin kan nan, kamar yadda ka yi yayi, ka yi liman ka zauna a yi tahiyyan tare da kai. Amma in liman ya yi sallama gaba ɗaya, in ka tashi kai baka samu Juma'a ba. Allah mai rahama ne, zai iya baka falala da ladan Juma'a, amma baka samu sallar Juma'a ba. Kai raka'a huɗu. Kai raka'a huɗu. Akwai wani magana da na taba karantawa, ina tuna da kyau. Akwai wani labari, riwaya na Imam Abu Hanifa, ina tuna wannan riwayan da kyau, da shi yake nuna kamar in mutum ya tashi, kuma ina ji wasu maluma kadan ko sun yi wannan ra'ayin nan, Ko da an ban tuna sunannakin su a take yanzu haka, su sun yi wannan ra'ayi kamar in ka zo ka iske na duk wani ɓangaren, in ba ka zo ka iske an yi sallama ba, duk wani ɓangaren da ka samu ranar Juma'a na sallah ranar Juma'a, in ka tashi raka'a biyu da ka yi. Kai, akwai wasu ma maluma da suka ce in dai ranar Juma'a Allah Ubangiji bai kaunan wani azafar daga bawa sai dai raka'a biyu sallan Juma'a. Takan ko da kai kadai da aka yi sallah gida, wurin su raka'a biyu ake yi. Amma wannan magana qaulun marjuh ne. Wannan maganar nan akwai magana da yafi ƙarfi wanda yake in dai ka zo ka tadda baka samu raka'a cikakken raka'a ɗaya ba, in ka tashi zaka biya bashi, azafar raka'a huɗu zaka yi. So da akwai hadisin Annabi da ya zo kan haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa cikin wannan hadisin nan, duk wanda ya zo bai samu raka'a, wani wanda zai sallan Juma'a ya samu raka'a, abin raka'a guda, to ya yi guda ya kara kai ya yi raka'a biyu. Amma ya zo ya samu aqalla min raka'atin, ya zo ya samu kasa da raka'a ɗaya, wannan shikenan sallan azafar da ya yi raka'a huɗu. Na'am, shine jawabin ka insha Allah, wallahu a'lam. Tambaya na biyu ya fito daga Haidar daga Niger, masha Allah. Haidar ya ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, "Sheikh, tambaya na ita ce, diyan maza suna iya auren junansu? Diyan maza suna iya auren junansu?" Na'am, bi ma'ana dan namiji da dan namiji suna iya auren junansu. Eh, ba abin da ya hana wannan, ba abin da ya hana wannan. Kan so da yawa aka yi shi dan namiji da dan namiji da diyan mace, ko kuwa dan mace da diyan namiji. So da yawa irin wannan muka fi sani ana hada su aure. Amma dan namiji da dan namiji ma suna iya su aure. Haka kuma dan mace da diyan mace ma su ma suna iya aure. Ai aure, Allah Ubangiji da kanshi subhanahu wataala ya nuna mana matattakin da suke haramun gare mu. Alqur'ani ya kawo da yawa daga cikin su, hadisai Annabi kuma ya kawo kadan ya kara. Shi yasa Alqur'ani, Suratul Nisa'i aya 22, aya 22, da aya 23 shine aya 23, da aya 24 shine aya 24. Yasa Suratul Nisa'i aya 22, 23 da 24, Suratul Nisa'i aya na 22, 23 da 24 ya kawo mana tun farko ne yake cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Ka ɗauko wannan ayan nan har ka sauko har aya na 24, ayoyi kenan da Allah Ubangiji ya ƙirga mana matattaki kusan wurin 15 da shari'a Musulunci ya hana mu auren su, ko 16 da shari'a Musulunci ya hana mu auren su. To hadisi kuma ya kawo kamar mata kamar biyu ko uku, shi ma ya kara. To in ka duba wannan duka, in ka hada duka, su ne matattakin da Allah ya haramta mana auren su. To a cikin wannan ayan nan akwai inda Allah Ubangiji ke cewa ƙarshen wannan ayoyi na 24 nan, sai Allah cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Allah ya ce bayan wannan ni Allah na ambata muku, na ce muku haramun ka ku aure sun ga, duk wata macin da ke bayan wannan da wa'yan da muka kirgan ga, Allah ya ce uhilla lakum, ay ajaza lakum nikaha man siwahunna, wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, ay wa ajaza lakum nikaha man siwahunna. Allah ce mun halalta muku auren wa'anda yake ba wa'anga matattakin ba. Yanzu an banda wa'anga matattaki kaman guda 16 kamar yadda na faɗi, da kuma Qur'ani ya kawo su, da kuma ɓangare kuma wanda kuma hadisi kuma ya kawo. To ban da wannan, wannan ma su diwa ma hada wasu da wasu ne shari'a ya hana mu. Shi ba hada mace da babaniyanta, shine kanuwan sister, kanuwan babanta ko yayan babanta mace. Ba wani hada kuma mace kuma da kuma kanuwan manta ko yayan manta lokaci ɗaya. To wannan nan su ne. In ka fita wannan nan, duk wata mace da yake ba wanga ba, kai ka aure ta. Yasa diyan rafaninka ne, diyan babaniyanka ne, diyan wani, diyan wani ne, wannan akwai aure tsakaninku. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullah. Sannan tambayar mu na uku ya fito daga Abdul Aziz daga Kete Krachi. Masha Allah, mutanen Kete Krachi muna gaida ku duka baki ɗaya. Mutanen Kwami Dansu, abin da ya kama Kwami Dansu har zuwa kauyukan da ke zuwa har zuwa Atibobo, abin da ya kama Farai, Yeji, Salga, har ka wuce Tamale da karkarun tudu mu duka, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, muna gaida ku. Sannan kuma muna roƙon Allah tudun mu ina ake fitina ba zaman lafiya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kwantar da dukkan wani wuta da ke tashi bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Fa duniya gaba da Najeriya ina ke tashi hankali duka, Allah sauƙi. Ina ake cikin wahala da kunci, Allah ka kawo mana sauƙi bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. In ji Aziz Abdul Aziz ya ce, menene hukuncin sujada akan gwiwan hannu? Masha Allah. To Abdul Aziz, gaskiya sujada akan gwiwan hannu shi inda ake ce mai mirfaq, ko kuwa ka kama kamun hannun gaba da zira'a. Wasu za su sujada kagan shi su shimfida hannayensu haka, instead of su yi shi haka, shi su yi hannayensu haka. Gaskiya wannan shari'a Musulunci ya hana wannan matukan hani. Shari'a Musulunci ya haramta, ya hana wannan matukan hani.
Shi yasa akwai hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi na cewa i'tadilu fi sujudi. Annabi ce ku daidaita a cikin sujada. Annabi ce wala yabsut ahadukum dhira'aihi, wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisatal kalbi. Annabi ce kar dayanku a cikin yin sujudin shi nan ya shimfida hannu in kalbi, irin shimfida kare. Ya hana cikin sujada kar a kwanta irin kwanciyan kare. Ya kare ka kwanciya? Duk wanda ke nan kamar kai da kake kiraci wuri izini ka samu kare ka gani, kayan kaman kare ya kwanta ya mike hannu. Shari'a musulunci nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya ce wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisat. Annabi ce kar da yanku ya shimfida hannayensa, shine ba na kama hannun zuwa mirfaq, zuwa gwiwa hannu kamar yadda ka faɗi, irin na kare. Wani ruwa ka ganka ma ya kan wala yaftarish ahadukum, kamar yadda ya zo cikin wasu ruwaya na ashabu sunan. Amma wannan ruwayan ga ruwaya ne sahihi, ruwaya ne na Bukhari da Muslim, rawahu shaykhan, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadithin ga. Annabi ce i'tadilu fi sujudi wala yabsut ahadukum in dhira'aihi inbisatal kalb. Annabi ce kar da yanku ya shimfida hannayensa biyu, shine hannunsa guda biyu, irin shimfidan kare inda in yana kwance. Wannan kamar yadda Allah baki ke farcin Alqur'ani cikin Suratul Kahfi ya ce wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. To Allah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi na cewa cikin sujudi kar ku shimfida hannayenku irin yadda kare ke shimfida hannayensu. Yasa wannan mutum kamar da hankali. Yasa Abdul Aziz, wannan abin ba abin yi ba, ana son ka wani akwai abin magana ma abin ya tafin hannayenku, warfa'u marafiqakum. Annabi na cewa ku ɗauke gwiwa hannayenku ga barin kasa. Yasa mutum ya sujada ya hakan ga wannan ba kiyaye mu. Na'am. Tambayar mu na uku ya fito daga Hajiya Safiya, Hajiya Safiya daga Kumasi, masha Allah. Hajiya Safiya, muna miki barka da warhaka, muna gaida mutanen Kumasi duka baki ɗaya. Muna da masoya da yawa a garin Kumasi, muna gaida ku duka, muna muku fatan alkhairi, especially mutane mu na religious platform. Hajiya Safiya ta ce, shin assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Ta ce malam muna gaida kai, ina amsawa. Ta ce shin jinin al'adar mace yana iya sakewa adadin kwanukan da ta saba yi? Eh, ƙwarai yana iya sakewa, Hajiya Safiya. Mace za ta iya ta saba yin al'ada kwana 5 ne, wata rana wani wata shegan lamari ya sake ta yi shi kwana 6, yana faruwa haka. Ko yana iya sakewa kuma ya zo kwana 7. Ba abin da ke gwada kaman tun da al'adan kina yin shi kwana 5 ne, cincina tabbas da shi ne wa'annan kwana 5 na, a'a. Amma so da yawa kin ta samu shi kwana 5, 5, 5, 5 nan. Ana nan wata rana wani abu ya zai faru sai ya sake, sai ya zo miki kwana 6, kwana 7, ko kuma sama da haka. Wani kuma ya zo kuma ya rage, maybe kwana 4 shi ya yanke. Shi yasa baki cewa a tun da kwana 5 kika saba gani, shi yasa ke dai cincina dole shi dai kin siya kin gama kwana 5 na. A'a, ba yin haka. Yasa abin da akwai shi kenan, naki ne kawai ki lura ki gane, ki iya kuma bambanta tsakanin jinin haida da jinin istihada. Ana ji mun sa bayanin shi akan wannan shiri namu, shi yasa ba zan sawaita magana kai ba, kuma lokacin ya riga ya ƙwace. Yasa nan da mu takaita da shirinmu na yau. Inda muka yi daidai, Allah Ubangiji ya samu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe muna. Ku kasance tare da mu sabon sati da ikon Allah. Tambayoyi da ba mu mun ba da jawabi ba, don ga sunan da yawa wanda ba mu mun ba da jawabi ba ma, ko mun tashi bayan wannan shiri, da ikon Allah za mu ba ku jawabi saboda kuma ku amfanu da samun amsoshin tambayanku insha Allah. Inda muka yi daidai, Allah Ubangiji ya samu na mizani. Inda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Har wai ba za mu guje muna addu'a ga wannan bawan Allah nan, Dr. Abdulrazak Ture, wanda yake shine sarki na magungunan Hausawa duka baki ɗaya na garin Najeriya, wanda yake ba ƙaramin matsayi ba ne, babban matsayi ne. Wani da wani ke samun irin haka, babu shakka babban nauyi ne da Allah Ubangiji ya dora masa. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wataala, Allah kuma ya bashi wuyan ɗauka, Allah Ubangiji kuma ya sa wannan abin kuma ya yi shi yanda ya kamata, Allah kuma ya sa ya ci amfanin sa na duniya Allah akhira, bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance tare da mu sabon sati.